Talakan Mutum. Babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin shagwaɓa na ce, "To ni ina ruwana da kai balle har na ce ma wani abu?" Jinjina kai ya yi. "Za ki ga ba ruwanki da ni. Bari na faɗa miki. Kar ki kuskura ki aikata wani abu stupid. Dan na san halinki," ya faɗa cikin gargaɗi. "Wani hali ne da ni? Daga kawai za mu sayo kayan amfani na sai ka ce zan yi wani abu?" Na faɗa cikin jin haushi. "Ki ma aikata, za ki ga yadda zan yi da ke. Ki ɗauko kuɗin da zai ishe ku cikin durowa ɗakina. Kuma daga shopping kar ku biya ko ina. Zan ma yi magana da Malam Haruna. Ki tabbatar kin sanya dogon hijab. Sai an jima." Bai tsaya jin ta bakina ba ya kashe wayar. Hararar wayar na yi. "Sai dai ka yi duk abin da za ka yi, amma ba zan fasa abin da na yi niyya ba." Zaune muke bayan mota a hanyar mu ta zuwa shopping ni da Maryam. Don Hajar ƙin bin mu ta yi. Daman ni ma ba na son ta bi mu kar ta ɓata min plan. Bakin wurin da za mu je direba ya yi fakin a wurin da aka tanada don ijiye mota ya tsaya. Fitowa muka yi ina ƙare ma wurin kallo. Tabbas wurin ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba. Kallo na ƙare ma wurin cikin nazarin yadda plan ɗina zai tafi. Kafin muka ɗaga ƙafa don shiga ciki. "Ka tabbatar duk inda suka yi kuna wurin," ya faɗa cikin gargaɗi. Wanda ake ma maganar ya ce, "Insha Allah yallaɓai, ba za a samu kuskure ba." "Ok, take care," shi ne abin da aka faɗa aka kashe wayar. La, anty, kalli wancan rigar. Don Allah ba ta haɗu ba? Maryam ta faɗa tana min nuni da wata riga da ke ɗan nesa da mu. Kallon rigar na yi, tabbas ko ni rigar ta burge ni. Amma saboda ba shi ya kawo ni wurin ba. Ga shi Maryam ta kasa ta tsare duk inda na yi tana tare da ni. Wannan dama ce na samu. "Ki ɗauko ta mana idan kina so ne. Bari na zagaya wurin turaruka na gani." "To anty, bari na ɗauko." Miƙa mata jakar hannuna na yi, na koma ɓangaren turaruka. Kallon baya nake ina tafiya. Wata ƙofar da na kula da ita lokacin da za mu shiga. Na ga wasu mutane na fita ta ciki, ta nan na bi. Hamdala na yi, ganina a waje ta bayan parking space. Waige-waige nake. Da sauri na tsugunna ganin direban da ya kawo mu tsaye kusa da mota. Tafiya nake a tsugunne ina maƙurewa a tsakanin motoci har na yi nisa daga wurin. Da sauri nake tafiya har na kai bakin titi. Hannu na sa ina ƙoƙarin tsaida mota, duk da ban san ko ina ba. Kai, ko sunan garin da nake ban sani ba. Kawai burina na tsere daga nan. Wata mota ta yi fakin gabana, ban tsaya wata wata ba na shiga baya. "Malam, mu je." Jan motar direban ya yi ya harba titi. Waigawa bayana na yi tare da sakin murmushi. Plan done. Ko ina dawowa sai kun sha wahala. Ina juyowa hanky na sauka saman fuskata. Buɗe ido na yi ina shirin yi ma direban masifa na koma laƙwas saman seat idona ya rufe. "What? Ban gane abin da kake magana a kai ba. Wace ce ba a gani ba?" Suleiman ya faɗa yana miƙewa daga kishingiɗen da yake. Sunkuyar da kai yayi kamar yana gaban shi. "Ka yi haƙuri yallaɓai. Ba inda ba mu yi neman ta ba, amma har yanzu ba mu ganta ba." Zaburowa yayi kamar zai gan shi ya mare shi. "You are very stupid, Hashim. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Tun ƙarfe 12 ba a ganta ba, sannan a rasa wanda zai faɗa min sai yanzu." "Ka yi haƙuri yallaɓai. Hajiya Umma ce ta hana a faɗa maka. Don da farko ana tunanin ko ta rasa hanyar gida ne. Amma yanzu Commissioner of Police yana tsaye kan case ɗin." Ajiye wayar yayi a fusace yana zagayen ƙayataccen falon. Wata waya ce ta ƙara shigo mai, sai da ya yi tsaki sannan ya ɗauki wayar. "Ya aka yi ne?" Ya tambaya. Daga can aka faɗa masa wata magana da duk kasa kunnena ban ji abin da aka faɗa masa ba, sai murmushi da na ga ya mamaye fuskar shi. "Aikinka ya yi kyau." Ijiye wayar ya yi, ya ɗauki ɗayar wayar, danne-danne ya fara yi, ya ijiye. Komawa ya zauna yana nazari. Tabbas, Lokaci ya yi da zai tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Shawarar Abbas za ta yi aiki yanzu, don yana ganin idan ba nuna mata cikakken shi waye ba, ba za ta shiga hankalinta ba. Kiran wayar shi ya sa ya buɗe ido. "Sir, the ticket is ready. Za ka tashi ƙarfe 5." "Ok" kawai ya ce, ya ijiye wayar. Tashi ya yi da hanzari ya faɗa bayi don sake wanka, duk da bai daɗe da yin wankan ba. Kuka kawai Maryam ke rerawa tun dawowarta daga inda suka je Plaza, da aka rasa inda Nadiya ta yi. Da farko ta yi tunanin ko gida ta wuce, bayan ta yi mamakin dalilin da ya sa Nadiya za ta wuce ta bar ta. Shi ma direba da ta tambaye shi bai ga fitar Nadiya ba, sai da ya shiga ruɗani saboda shi dai tun shigarsu bai matsa ko ina ba, kuma bai ga fitarta ba. Suna zuwa gida tun daga gate suka tabbatar Nadiya bata dawo ba. Dama yayan ya san ba matar zama ba ce, shi ya sa ya ƙi nuna ta a dangi. Ko an ƙi ko an so, mu ne dai, tunda ta ƙara ma motar ta mai. Hajar ta faɗa tana dariya bayan labarin rashin ganin Nadiya ya zo mata. Farko Hajiya Umma bata so Suleiman ya samu labari ba, don ta san yadda yake matuƙar son Nadiya. Duk maganganun da sauran dangi suke akan gudu ta yi, ita bata yarda ba. Ta fi alaƙanta ko hanyar komawa gida ya ɓace mata. Tun sanda suka fara aikinsu na bincike take a kai ita ma, amma ba a samu labari ba. Abbas ne da ya shigo falon ya ce bayan ya gaishe da Hajiya Umma, "Ku kwantar da hankalinku tunda an ganta. Dama kamar yadda kuka yi hasashe, wai ban ɗaki ta shiga ya kulle da ita, lokacin da aka kula aka buɗe har su Maryam sun wuce. Shi ne ta kama hanyar komawa gida da kanta, ai ko ta rasa ganewa. Amma alhamdulillah an same ta. Kuma na sallami ɗan sandan, ita kuma tana gida." Hajiya Umma ta ce, "Alhamdulillah. Abbas, me yasa baka kawo ta nan ba har Suleiman ya iso, tunda ya ce yana hanya?" Sosa kai Abbas ya yi, don ya san ƙarya ce kawai ya shirya, Suleiman ne ya sa shi. Ba yanda bai yi ba ya san ko ya san inda take, amma ya ƙi faɗa masa. Sai sawa da ya yi ya zo ya shirya ma Hajiya Umma wannan maganar. Buɗe baki ya yi da niyyar magana Hajiya Umma ta ce, "Ba sai ka ce komai ba, zai dawo ya same ni. Na gaji da wannan halin nashi. Dole ne ya nuna matar shi a dangi don a santa. Ba zai ƙara ɓoyen yarinyar mutane ba, tunda ba masaka take ba." "Allah na tuba, ko masaka take, tunda mutum ce kamar kowa, meye abin gudu gare ta?" "Hajiya Umma, ki ƙara haƙuri. Insha Allah komai ya zo ƙarshe," Abbas ya faɗa. Kau da kanta ta yi cikin fushi, don idan bata nuna masu fushinta ba, ba za su gane Annabi ya faku ba. "Ka san Allah Suleiman? Bom yana shirin tashi. Dan Hajiya Umma ta hau. Zaman lafiyarka ka aikata abin da take so," Abbas ya faɗa. Amma Suleiman da ke zaune kusa da shi cikin falon shi bayan ya ɗauko shi daga airport, sassauta yanayin zaman rigar wuyansa ya yi, yana ƙoƙarin miƙewa. "Ya, ina maka magana ka yi min shiru. Ya maganar Nadiya?" Abbas ya tambaya. Kallon shi ya yi fuska a haɗe. "Duk yanda na so ɗauke idona daga kanta, ta gagara ganewa. Ya take so na yi? Sai na fito mata a mutum sannan za ta gane ko kuwa?" Cikin sanyin murya wanda alamun damuwa ta bayyana a cikinta ya yi maganar. Abbas ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Abin da nake so ka fahimta tuntuni shi ne, ba kowace mace ba ne za ta juri abin da ka aikata mata ba. Ina ganin kawai ka kawo ƙarshen komai wannan karon." Jinjina kai Suleiman ya yi, "Kafin ƙarshen komai, sai ta ɗanɗana wahalar da ta bani." Dariya Abbas ya yi, "Ko dai ku ba juna wahala, don na san halin Nadi tsaf. Idan baka yi wasa ba, komai kanka zai ƙare." Dariya Suleiman ya bushe da shi. "Ɗan iska, kar ka mayar da ni mijin Hajiya mana." Shi ma yana dariya ya ce, "Daman menene kai? Ni dai a miƙa min gaisuwa ta wurin manyan mata masu juya mazan Hajiya Nadiya."
Abbas ya faɗa yana miƙewa don ya san abin da zai biyo baya. Filon kushin Suleiman ya ɗauka ya maka mishi a baya. Ɗan iska kawai. Ka zata kowa irin ka ne? Da me kake? Idan ka yi zuciya, mu gani a ƙasa. Abbas ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Kwafa Suleiman ya yi. Za ko ka gani. Kai na dafa jin yadda ya min nauyi. Ina yamutsa fuska. A hankali na shiga ƙare ma ɗakin da nake kallo. Ganin ba ɗakin da na sani ba ne. Saukowa na yi saman gadon a firgice. Tuna abin da ya faru. Daga wasa shine za a sace ni? Na shiga uku. Shikenan tawa ta ƙare. Kuka na fara ina da na sani ban aikata wannan yarjejeniyar da Hajar ba. Gashi garin na yi wasan ɓacewa yanda Suleiman hankalin shi zai tashi ya baro ƙasar. Ko banza na nuna ma Hajar matsayina a zuciyar Suleiman. Sai gashi ta faɗa da ni, an sace ni. Kuka nake wiwi hannu saman kai. Ƙofar nake ta jijjigawa ina kuka. Waye a nan? Ba kowa ne? Don Allah a kawo min ɗauki. Sale, Sale, ina kake? Wayyo na shiga uku, shine sambatun da nake. Ganin na ɓata tsawon lokaci ba alamun akwai mai ji na, ya sa na silale jikin ƙofar ina ci gaba da kukana. Barka da zuwa yallaɓai. Idan ba ido na ƙarya na gane min ba, sai na ce kamar direban da ya ɗauke Nadiya. Yana kulle ƙofar motar da ya fito daga ciki ya ce, "Yauwa, da fatan komai ya yi daidai yanda na ce." Kan shi sunkuye ya ce, "Eh yallaɓai." Mariya da Harira suka shiga da ita ciki. Yanzu haka ta isa farkawa. Mutumin ya yi bayani. Ajiyar zuciya ya yi, don sai yanzu hankalin shi ya kwanta da ya ji ba gardi ba ne ya ɗaukar mishi mata. Shikenan, za ka iya komawa bakin aikinka. Rissunawa ya yi, "Na gode yallaɓai, a fito lafiya." Tafiya ya shiga yi don shiga gidan. Yana buɗe ƙofar falon ya fara jin sautin kukanta ƙasa-ƙasa. Murmushi ya yi yana mai nufar ƙofar ya rufe. Yarinya, kukan daɗi kike. Yau za ki bambance tsakaninmu waye shugaba. Haɗa fuska ya yi don kar ta kawo mishi wasa. Hannu ya ɗaura kan handle ɗin ƙofar ɗakin da take ciki. Motsin da na ji ana taɓa ƙofa ya sa na zabura daga jikin ƙofa ina jiran ganin wanda zai shigo. Zare ido na yi ganin wanda muka haɗa ido da shi. Wani farin ciki ne ya mamaye min zuciya. Da sauri na rungume shi, ina sake wani kukan. Tsaye yake har lokacin da ta rungume shi. Lumshe ido ya yi zuciyar shi na bugawa da sauri jin tudun na shanunta a ƙirjin shi. Sai da ya ja ajiyar zuciya sannan ya sa hannu ya cire ta jikin shi. Shh, yi shiru. Ba gani ba? Share min hawaye ya yi tare da jan hannuna zuwa bakin gado ya zaunar da ni. Shashsheƙar kuka nake. Don Allah ni dai ka fitar da ni daga wannan gidan. Na gaji da waɗannan abubuwan naka, ka mayar da ni wurin mama. Wurin mama kike son ki tafi? Ya tambaye ni. Kai na jinjina ina jan hanci. To ki kwantar da hankalinki, zan kai ki. Kin yi sallah? Baki na turo, ban yi ba. To tashi ki yi. Sai daga nan ki yi wanka. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ban ɗauki tsawon lokaci ba na fito wanka, ɗaure da sabon tawul ɗin da na gani a cikin banɗakin. Lokacin da na fito ɗakin, an shimfiɗa min darduma da wata sabuwar jallabiya na mata. Ɗauka na yi na sanya. Ban ɓata lokaci ba na gabatar da duka sallolin da suka kubce mini, tun daga azahar har isha. Zaune na yi na shiga nazari. Lokaci ɗaya ƙwaƙwalwata ta shiga tariyo min duk abin da ya faru. Ido na zaro. Kenan Suleiman shi ya sa aka kawo ni nan? To ya aka yi ya san shirina na gudu? Wa ya faɗa mishi? Idan hasashena gaskiya ne, wannan gidan shi ne. Tabɗijam, lallai Suleiman ya zama mai gani har hanji. To yanzu ta yaya zan kare kaina idan ya tambaye ni? Shiru na yi gabana na faɗuwa don na san yadda muka yi da shi wancan karon. Ajiye tire ɗin da ke hannun shi ya yi gabana. Surutun me kike ke kaɗai? Ya tambaye ni. Kai na girgiza, ba komai. Ok, kin yi shafa'i da wuturi? Yanzu zan yi.
Na ba shi amsa. Bari na yi alwala sai mu yi tare, ni ma ban yi ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin shigewa banɗaki. Da kallo na raka shi, sannan na dawo da kallo na kan tire da Suleiman ya ajiye da shi. Ƙamshi da ke fitowa daga ciki duk ya cika min hanci, wanda yake ƙara tada min tsohuwar yunwata, wanda rabona da abinci tun karin safe da muka yi kafin mu fita siyayya. Bai jima ba ya fito. Tashi mu yi sallar. Na san kina jin yunwa, sai ki ci abinci. Dare yana ƙara yi. Ya faɗa yana shimfiɗa wata dardumar a gaban tawa. Bayan shafa'i da wuturi, ya ƙara jan mu raka'a biyu. Ya daɗe yana kwararo addu'a wanda tun ina amsawa har na gaji, don ba ƙaramin yunwa nake ji ba. Kama kaina ya yi ya tofa min addu'a, sannan ya miƙe da murmushi saman fuskar shi. Zama ya yi kusa da ni yana buɗe tire ɗin da ya ijiye ɗazu. Haba amaryata, ki saki fuskar mana, irin wannan fushin? Me aka yi miki? Ya faɗa ganin yadda nake ta kumburi. Turo baki na yi cikin shagwaɓata. To ba kai ba ne kowane lokaci sai kana sawa ana sace ni, sai kai ta sawa ina jin tsoro. Dariya ya yi, ke kuma ga tsoro. Yanzu ba wannan ba, mu ci abincin kar ya yi sanyi. Shiru na yi, na ƙura mishi ido. Ko dai wani abu Suleiman yake shirya min tunda na ji bai min maganar gudun da na yi ba. To tabbas da wata a ƙasa. Tura min naman kazar da ya yago ya sa na dawo tunanin da na tafi. Hannun shi na riƙe. Gira ya ɗaga min. Ya aka yi? Ba ki jin yunwa ne? Shagwaɓa fuska na yi, ka yi haƙuri. Cikin alamun mamaki ya ce, da kika yi me? Come on, ci abinci kafin wannan. Ya ƙara sa min naman a baki. Amsa na yi kamar zan yi kuka, don na san sarai ya fahimce ni. Wani daɗi ne ya ziyarci harshena, ban san lokacin da na lumshe idona ba. Na shiga amsan naman ba ji ba gani. Har sai da na ji cikina ya ɗauka sannan na girgiza mai kai. Kwaf ya cika da madara ya kafa min a baki. Rabi na sha na cire. Shanye mana. Cikina na dafa, na ƙoshi. Sauran da na rage ya ci, sannan ya ƙarasa shanye sauran madaran da na rage. Hamdala ya yi. Murmushi ya yi. Oya, a tashi a yi shirin bacci, dare ya yi. Akwai kayan da za ki buƙata a cikin wancan durowar. Ya faɗa yana miƙewa tare da tire da muka gama cin gasasshiyar naman kaza. Brush na yi tare da fesa mouth freshener mai daɗin ƙamshi da na gani a cikin bayin. Kayan cikin wardrobe ɗin na tsaya kallo. Ƙananan kaya ne kawai maƙare a ciki, sai gefe ɗaya kayan bacci. Ɗaga su ɗaya bayan ɗaya nake, ina taɓa baki. Wa yake nufin zai sanya waɗannan 'yan iskan kayan kamar wata karuwa? Tabɗi! Ci gaba da kallon kayan na yi har Allah ya bani ikon ganin wata doguwar riga. Duk da bata kai ƙasa ba, amma ta wuce gwiwa. Tana da santsi, don lafe min ta yi a jiki. Duk wata halitta nawa kana ganin shatin su. Tsaki na ja, na yi ajiyar zuciya. Gara-gara wannan, duk da ita ma bambancin su kaɗan ne. Gado na haye tare da jan bargo. Bayan na kashe wutar ɗakin, addu'ar bacci na karanta na shafa. Rumtse idona na yi daidai da kunna hasken ɗakin. Da sauri na waiwaya, duk da na san mutum ɗaya ne wanda nake tsammanin zai shigo. Tashi zaune na yi ina kare jikina da bargo. Ƙarasowa ya zauna bakin gado, har kin kwanta? Murmushin yaƙe na yi, don gabana sai faɗuwa yake, ban san abin da ya sa ba. Dare ya yi, kai ma na zata ka kwanta ne. Murmushi ya sake min, ina ni ina kwantawa yanzu? Ni da za ni farauta yau? Ido na zaro cikin mamaki, farauta? Dama kana zuwa farauta ne kuma cikin dare? Kaiwa kwance ya yi saman gadon. Ban taɓa zuwa ba, amma wannan karon zan shiga farauta. Sai fatan ki min addu'a. Allah ya sa na sama mana babban arziki na zaki. Kin ga na huta da fargaban sake wani gudu ko? Matsawa baya na yi, ganin ya kwanta kusa da ni.
Saboda ni za ka kamo zaki? Don kar na sake gudu? Please ka tsaya na maka bayani. Ba nufina. Hannu ya sa ya kulle min baki. Ba sai kin yi min bayani ba. Na san komai. Yanzu kin amince min na tafi farautan? To masu sauraro.